أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman ma masu kallon wannan tasha. Muna yi muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarku da kuma rayuwar 'ya'yanku da zuriyarku. Bukatunku wanda za ku roka da wanda kuka roka, dama wanda ba ku roka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku. Ba za mu gushe ba kamar kullum. A duk lokacin da ka kalli wannan bidiyon, don Allah ka danna mana liking, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing. Hakan ɗin zai nuna mana cewa ana fahimtan darussan da ake yi. Misali, kamar malami ne yana zaune a gaban ɗalibansa yana koyar da su, sun yi shiru, babu mai tambaya, babu mai cewa wani abu. To wannan alamu ne na cewa ba su gane karatun kenan. Jama'a, taimaka a yi mana subscribing, sannan kuma a yaɗa mana wannan tashan, saboda domin wannan amfanin ya game. Idan ba manta ba, muna cikin fasali da ke yin bayani akan abin da ya shafi sujuda ta rafkanuwa. A darasinmu da ya gabata mun fara wannan fasali, sai lokaci ya yi. Yau kuma insha Allahu za mu ci gaba. Malam ya ce wa mahallus sujudi sahawi, wurare da ake yin sujuda na mantuwa, mukhtalifun, sun sha bamban. Malam ya ce fa ziyadatu faqat, yin ƙari a cikin sallah kawai. Misali, mutum ne ya ƙara wani aiki daga cikin wannan sallar tasan, aikin da babu shi sam sam a cikin wannan sallan, to yasjudu laha ba'da salam, zai yi sujuda bayan sallama. Wan naqasu faqat aw an naqsu wa ziyada, ragi a cikin sallah kaɗai ko kuma ragi da kuma yin ƙarin a cikin sallah. Misali, mutum ne ya manta da kabbara ɗaya ko biyu a cikin sallarsa, kafin ya idar da sallar sai ya sake yin ƙari a cikin sallah. Misali, ko ya yi magana, ko kuma ya zauna a inda ba a zama, ko ya tashi ya tsaya ya sake dawowa ya zauna, kun ga ya ƙara kenan. To yanzu a nan yasjudu lahuma qabla salam, zai yi sujuda gabanin sallama. Ya aikata laifuffuka har guda biyu, ga ragi a can ga kuma ƙari a nan. To sujudan kabli kaɗai zai yi, don saboda dalili shi musulunci baki ɗayansa sauƙi ne, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Domin idan an ce masa yayi ba'adiya da sujudar, yayi sujudar ba'adiya da kuma kabliya, kamar an tsananta masa. To shi yasa aka ce yayi kabliya kaɗai ya isa. Wasifatuhu, yadda ake yin sujudan kabliyar ko sujudan ba'adiyar shine sajadatani, sujuda guda biyu ake yi. Yukabbiru lahuma, zai yi kabbara domin yin wannan sujudar, fi ibtida'ihima, yayin da zai fara, warraf'u minhuma, da kuma yayin da zai ɗago daga sujudan. Wa yu'idu tashahhuda, zai sake maimaita wa yin tahiya, fil qabli, wato ga sujudan qabliya. Summa yusallimu, daga nan sai ya ce assalamu alaikum. Fa in sahal mamumu, mamu idan yayi rafkanuwa, khalfal imami, a bayan limaminsa, Misali, kai da kake yin koyi da liman, sai ka manta ka aikata wani abu daga cikin wannan sallar takan, fa innal imama yahmiluhu anhu, liman zai ɗauke maka wannan mantuwa da kai. Misali, da aka zo aka tsaya sallar nan, ana cikin yin sallah sai ka manta ka yi wata magana a cikin sallah, ko kuma kai wani abin da dai ba a yin sa a cikin sallar, ko ka zanna a inda bai dace ka zauna ba. Ga su nan dai abubuwa da ake yi a cikin sallah wanda yake na ƙari ko kuma na ragi. To kai tunda yanzu kana koyi da liman ne, ba sai ka yi kabaliya ko kuma ba'adiyya ba, duk wannan liman ya ɗauke maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Shi kuma mamu, wa yalzamul ma'amuma, yakan lizinci mamu sahawul imami, rafkanuwa da liman zai aikata. Misali, ni ne na zo na samu raka'a ɗaya daga cikin sallar magariba. Kaga kafin in zo ni an tsere min da raka'o'i guda biyu kenan. Ashe kafin na zo ni, liman ya aikata wani laifi da za a yi ba'adiyya ko kuma kabaliya. To idan liman in zai yi kabaliyan, tare za mu yi da shi. Jama'a da yawa daga ciki ba su fahimci haka ba. In kabaliya ne, tare za a yi da liman, in kuma ba'adiyya ne, sai ka idar da sallarka. Tunda kabaliya ana yi ne kafin a sallame, kaga liman bai sake ka ba a wannan lokacin, dole za ka yi sujuda tare da shi. Duk wani kabaliya ko kuma ba'adiyya in liman zai yi, to dole kai ma wannan kabaliyar ta kama ka, in ba'adiyya ne ta kama ka, matuƙar idan ka riski raka'a ɗaya tare da wannan limamin. Wa in lam yas ma'ahu, ko da ma bai yi wannan rafkanuwan tare da liman ba, wala hadara sahwahu, ko da ma bai halarci wannan rafkanuwan nasan ba. In dai har mutum ya riski raka'a ɗaya tare da liman, to wajibinsa ne in kabaliya ne ya yi ta tare da liman, in ko ba'adiyya ce shikenan, sai bayan ya cikato sauran sallarsa, in ya sallame sai ya yi ba'adiyya, in kuma kabaliya ne sai su yi tare da liman. Za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana baki ɗaya. Allah biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Ya Allah, neman mu Allah ka sanya albarka a ciki. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan wani abin ki. Duk mutumin da zai nufe mu ko ya nufi masoyanmu da 'ya'yan masoyanmu da wani mugun nufi, Ubangiji Allah, muna roƙonka da ka mayar masa da wannan mugun tanadin nasan zuwa gare shi. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu.